Da kuyanga ta cikin gidanta kuma kan shinhidarta. Wannan abin Annabi sallama ya gide matar ga ta damu, ta nuna damuwarta. To shine manzo Allah ya ce, to in dai wannan ne shi a damuwarki, to na haranta ma kaina Mariya, daga yau ban koma kwana da ita. Hiya haramun alayya, ita haramun ce a kaina. Allah ya ce mai tabtagi mardata azwajika, ya annai Muhammad sallama, kana neman yardan matanka ne, ridahunna, yardar su matan naka, la yanbaghi laka, ya manzon Allah, bai dace da matsayinka ba ka shagalta ga neman yardan halitta. Balin la'iku, abin da ya cancanta kan matanka da sauran halittu ga baki ɗaya su nemi yardarka, ba ka nemi yardarsu ba. Amma tun da aka ya auku, wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin kai ne, abinda ka yi Allah ya gafarta maka. To saura mi Allah ya gafarta mai, me ya rage? Babu. Tunda Allah shi an ta maka ne, Allah shi ko ya gafarta mai. Allah ta'ala ya ce qad faradallahu, hakika Allah ya shar'anta gare ku musulmi ta hillata aymanikum, walwalewar rantsuwarku. To ya ce wallahi tallahi ban kaza, sai ya zo ya yi, to ga waza shi. Allah ya shanta ga musulunci ku yi wannan da yin kafara. Wanda Allah ta'ala ya ambaci kafaran nan cikin Suratul Ma'ida, inda Allah ta'ala yake cewa fa kafaratuhu id'am.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم.
Allah ta'ala ya ce cikin alƙawari mai girma bai sha kafara. Allah ta'ala ya ce wa kafaratuhu, abinda aka fara shi wane ne? Wanda ya rantsuwa, ko manzon Allah ne ko wani ne ya yi rantsuwa. Allah ce abinda aka fara rantsuwarsa wanda ya rantse nan, id'amu ashartil masakina, ya ciyar da miskinai guda 10, kuma min ausadin ma tud'imuna ahalikun, wanda yake matsakaici shi iyalin da shi, wanda matsakaici, wanda bai ƙasa ƙwarai ba ko bai nesa ƙwarai ba, shi za ku ba iri za ku ba suwa. Mun Allah ce ku ba da mudu guda, ko kuma ku ciyar da mutum guda abinci ya ƙoshi, ko a sai mai waina, ko a sai mai tuwo ya ci dai ci guda dai ya ƙoshi. Aw kiswatuhun, ko musu tufahi. An ce in ga maza ne awa kowa doguwar jallabiya bai hace sallah, ko da ba wando ciki ta wadatas. In mata ne kuma sai doguwar jallabiya da kuma waton hijabi ko mayahi. Aw tahrirur raqaba, ko kuma yanta bauya sadda akwai bayi. Wannan abubuwa guda uku da su ake kafara. Allah ta'ala ya ce famallan yajidi, wanda bai samu ciyarsuwa ba, ya biɗa ya biɗa abin ya buwaya, abin tuwatarsuwa kuma ya buwaye shi, sannan ku yanga bai da ita. Sai Allah ta'ala ce to wasu ya musulatu ayyam, ya bin kwana 3. A sharin kwana 3 ana yi ne dalilin me an rasa uku ɗin ce ne. Shi yasa wani wanga ce farawa da azumi bid'a ne, sai an bincika an ba a samu ba, an kai kolin bincike an rasa, sannan a yi azumi 3. Allah ta'ala ya ce zalika kafaratu aymanikum, wannan shine kafaran tsoko. To Allah ta'ala ya ce in ta faru haka da hulun tsoko. Wallahu maulakum, Allah shine majibincinku, ai ma'anar jibinci nasiru shi mai taimakon ku. Wa huwa al-alimul hakim, kuma Allah masani ne, Allah mai hikima ne. Sai Allah ya ce mi gaba.
وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه، فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Allah ta'ala yake cewa ba wani abin da ya gabata na cewa manzo Allah ya haranta Mariya. To wannan akwai hadisai guda biyu, na kawo hadisi guda wanda ya kawo bayanin cewa Mariya haranta. Wata ruwaya kuma ta Buhari cewa an kai a wanda ya haranta abin da ya haranta zuma. Manzo sallama yan ce duk ya salla asar, to yana da gida tara, sai ya biya kowane gida ya ga iyalansa, ya zanna ɗaki, sun zanna da matar, an tattauna an gaisa ila minti 10 ko minti 5 ko da abin da kutanci da haka nan dai, sai ya biya ko ina. Ta ce idan ya zo ko ina bai daɗewa sai ya hito, amma in ya zo ɗa gidan Zainab bintu Jahshi sai ya ɓata lokaci gidan nata. Ita kuwa ce mace ce mai dibara, ta san mi mijinta kaso, ta san manzo Allah yana son zuma, sai ta ne ta ya zuma ko she ba ta rasa zuma, ga ta kare a kamata wata. Manzo Allah in ya zo gidanta sai ya ɗauki zuman nan tana bashi da cibi, in ta ɗiba ta bashi, ba ta kuma bashi ya ɗan jima ta ɗebo ta bashi, don me? Don kashe ruwan tashi, saboda himi ta daɗe in take. Ka yi wata wasu hikima ko? To wannan sai ya sha ma Aisha kai, ita da Hafsa, wai ya mi ya sa manzon Allah bai daɗewa gidanta, bai daɗe gidan Hafsa, amma gidan Zainab sai ya daɗe gidan Zainab. Sai suka yi mitin, abin da ya kamata mu ce manzon Allah ya sarsa in ya shigo gidajenmu mu ce mai muna jin warin wani abu gare shi. Manzon Allah bai ce a ce bai so a ce ya gada. Ina muna jin warin magarifi, an ce wani ƙaro ne jirai kamar jirai haka, haka nan abin nan yake. Amma da mahi yawa maluma ana wasara abin nan da cewa tafarnuwa ko albasa. To sun ka ce dai in ya zo a haɗa mai haka nan. Ya zo ɗaki Hafsa, gidan Hafsa, ta ce ya Rasulullah, ni ya kaci haka, ina jin kana wani wari. Ya ce a'a, ni ban ci koyi ba, na sha zuma ne gidan Zainab. Ah, ya hito ya zo ga Aisha, ita ta ga mai haka. Ya ce a'a, haka ne, to na haranta ma kai na shan zuma daga yau. To bai sha yana daɗewa. Allah ta'ala ya ce ya annabi, me yasa ka ta maka abin da Allah bai hanta maka ba? To haka ne, to Allah ya gafarta maka. Kuma kowace kisa ta inganta, kowane hadisi ya inganta, sai dai ya za a haɗa su to zan ga su daban-daban, ga ma'ana kuma guda, ma'ana abin guda abu guda ne. Ya ga ce yana yiwa idan asbabun nuzul, wannan ya sauka da wannan lalura, shi ma wannan ya sauka da wannan lalura, ko kuma wannan ya gabata, wannan ya gabata, amma sai sau aya ta zo gaba ki ɗaya duk ta game su. Don haka kowane ne ka ɗauka, in zuma ce ya inganta, in ma mariya ce ya inganta. Kuma shin matan me sun kai damuwa, shin zuma ko mariya? Mariya sai damuwa da mariya, ai suna ta kamar kishiyar su ko, tun da kwana aka da su, ita kwana aka da ita, har ma ita haihu, su ba su haihu ba, ga ta da ɗa, su ba wa ɗa, ga ɗan da Ibrahim nata na kuma ɗan manzon Allah ne, Har ta tsere musu kenan su. Zai su damu ita. Zai ce haka ne Mariya, kaga su jin daɗi har kan Mariya. Shi Allah ta'ala ya ce, Allah ya ce kai mai karatu ambata. Idza asarra nabi, sai Nabi sallallahu alaihi wasallam ya asirci, ya asiri ila ba'd azwajihi, zuwa ga sashen matansa, hadisan, ya bata labari. Kila an ce huwa tahrimul Mariya, shi hanta Mariya. Wakila an ka ce ya gaya mata lalle ya haranta Mariya. Mu wa anna Umar, ubanta kenan ita Hafsa, wa Abubakar, uban Aisha kenan, ya kuna ni khalifataini ba'dahu, za a zamo khalifofi guda biyu na farko ba manzo Allah ya wuce, waɗanga su ne farkon khalifohin manzo Allah guda biyu. Ke jiya ta ce in na haranta Mariya, waɗanga mutane guda biyu kuma da ubanki da uban Aisha, in na wuce su ne khalifa guda biyu, amma ki faɗa ma kowa, kowa ki faɗa ma kowa. Akwai nan ka ɗebe kowa kake faɗa ma. Sai ta yi mi, sai ta ji daɗi. Allah ta'ala ya ce walan ma na ba'ad bihi, san ta labarta da wannan zance ga manzo Allah ya ce ka faɗa ma kowa, ta faɗa ma Aisha. Ta ce ke zo ki jiya abin da ke buƙata ya samu, ya haranta maka ne Mariya. Sannan kuma idan Allah ya mai rasuwa, ubanki shine rukun halifa, ubana shi na biyu. Amma ya cika faɗa ma kowa, ke ni faɗa mai, ko ka faɗa ma kowa. Yanzu ya labari ya zama mutum nawa kenan? Ya kai mutum nawa labari? Yawa uku manzo Allah. Uku kenan. To da wani ce mai hikima iyaka siri mutum biyu, da ya kai uku ya yi tasiri. Shine Allah ta'ala ya ce falamma nabba'at bihi, san ta ba labari shi, wa azharahu Allahu alaihi, sai Allah ya tsinkayar da shi ga abin nan tukace ta wadi, bai Allah ya ce mai to ta wadi fa. Arafa ba'dahu wa arda an ba'd. Yanzu ya ce mata ke Hafsa, abin da ni da ke kake faɗa ma kowa, ai ke faɗi abu kaza ga sashe kuma sai ya kai da kai, bai faɗi duka gaba ɗaya ba. Abin nan ke faɗi kaza, saura kuma sai ya ƙyale. Allah ta'ala ce walamma nabba'aha bihi, sanda ya bata labari, labarin ta labarta, qalat man anba'aka hadha, wa baka wannan labari? Wa take zato? Aisha. Ta tsammanin kenan Aisha ta faɗa mishi, to ita faɗa ma. Qala ya ce a'a, ni ka wanda ya faɗa mini, nabba'ani al-alimul khabir, wanda yake masa ne ba labari shi ya faɗa mini. Wa haka nan ta san shi Allahu ce Allah ya faɗa mini. Dan nan nada sai mi sai a yi tsuru-tsuru, an kai kolin abin nan rashin gaskiya, mutum ya kawo hujja bai da ita. Shi Allah ta'ala ya ce to in ta tuba, in kun tuba ku biyu kenan Aisha da Hafsa, in kun tuba ku biyu ga Iza sallama nake ga tawa ganin cewa ku dai kun matsa mai kai, lallai sai ya saki ita, sai dai ya ƙyale ita wannan Mariya. In ta tuba ilallahi, in kun tuba zuwa ga Allah, amma faqad sagar qulubukuma, babu shakka tabbace duka ta sun karkace, ai malat ila tahrimil Mariya, sai zuwa ce sai manzo Allah sallama dai ya harta baka ne Mariya. To in kun dage ga wannan, wa in tazahara alaihi, in kun taimaka ma junanku a kansa, ku haɗa mai kai akan wannan, sai haranta mai kai ne wannan boya Allah. To Allah ta'ala ya ce wa inna Allah huwa maulahu, Allah shine mai taimakon manzon Allah, wa Jibrilu yul shi ma zai kawo agaji, wa salihul mumini da salihai muminai, an ce da Abubakar da Umar duk za su kawo agaji. An ga ce a'a, kullum muminin, kowane mumini da tun daga Umar da sauran sahabbai ga baki ɗaya har ƙarshen duniya, kowa zai kawo taimako ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce banda wannan fa, wal mala'ikatu ba zalika zahir, banda taimakon Allah da taimakon Jibrilu da taimakon muminai, Allah ya ce duk mala'iku baki ɗaya za su kawo agajinsu. Ku dibi irin wannan tawaga, a ji za su kawo agaji duka akan mace biyu. Allah ya ji kan malama bashinka ya ce wauta ce ka ce na hi ƙarfin gidana, wauta ce ka dai mace biyu fa, Allah ya kawo agaji, Jibrilu ya kawo agaji, mummune su kawo agaji, sannan duka mala'iku su kawo agaji akan mace biyu, akan mace biyu. Don haka ya Allah baka yi ja gidanka, gode mu Allah, Allah ya taimake ka, ba ƙarinka ba ne, ba hikimarka bace, taimakon Allah ne. Sai Allah ta'ala ce mi gaba.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Allah ta'ala yake cewa abin da ya shahi wannan matan Annabi sallama yanzu kan can mace bina, to yanzu matan ne gabaki ɗaya, matan ne gaba ɗaya suka haɗe mai kai. Aka zo manzo Allah an taƙo gida ya hito, bai hito ba. Ana nan sai Umar ya zaka, manzo Allah ya ce ya shigo. Can Abubakar ya zigo, manzo Allah ya ce ya shigo. To shi ma Abubakar da ya shiga ya iske muhawara aka yi da manzon Allah da mata ne, wai ce wane ya yi kaɗan. Ah? Ce wane ya yi kaɗan. Ya matsayinsu su da adda shugaban wanda ya na kowa ga duniya, a ce ga cefaninsu. Don haka sai ya muku cefanin ƙwarai, su ba su yadda. An ce da Abubakar ya zaka shi sai da ya so ya bugi ɗiyate. Umar ya zaka ya ce wallahi ku yi hankali, in ba ku yi hankali ba Allah zai canza mai mata, ya yi tabbatun ku ga baki ɗaya, ya ba shi kaza, ya ba shi kaza, har ƙarshen aya. Sai Allah suka ɗauka aya. Yana gama magana sai Allah biyo da aya. Allah ta'ala ya cike cewa asarar buhu, ubangijinsa ya yi kusa, inda la'akunna in ya sake ku, ku matan ga baki ɗaya, an yi bidilahu, sai Allah ya canza mishi daga wasu mata waɗanda ba ku ba, ya canza mishi azwajan khairan min kunna, mata mahi alkhairi da gare ku. Ya ba ku mata mahi alkhairi, ya ba shi mata wa sun ka yi ku alkhairi. To wannan asa ce, asa kuma jawabin sharɗi ne, kuma in sharɗi bai auku ba to jawabinsa bai tabbata. To jawabin nan shi sharɗin bai auku ba, kaga sharɗi kenan a jawabinsa bai tabbata, kenan canji bai tabbata ba, saboda mi manzo Allah bai sake su ba. Manzo Allah bai da mai dai sai kuwa masallaci ya yi wata guda kai dawo gida ne. Amma sai Allah saukar da waga aya ta biyo daidai da faɗin Umar. Sai Allah ta'ala ya ce sai Allah sai ya ba shi mata in ya sake ku musulmatin, musulmai, muqirratin bil islam, masu hurci da musulunci. Ba ka ji magana banza ga bakinsu, ba ka ji an yanke kewa magana ta yi daɗi, ba ka ji an yi taɓi an ji daɗi wani abu ya faru. Wannan iri kuma muminatin, ya ba shi muminai masu ikhlasi, masu aiki ba don kowa ba, ba don a yabe su ba, ba don a kori kishiya ba, a suna yi don Allah. Kuma ƙanitatin nan, ƙanitatin ɗin ga ba na ƙunutu ba ne, Ai mudi'atin, masu da'a ga Allah da manzon Allah da mazaizansu. Sai waɗanne iri? Ta'ibatin, masu yawan tuba. Shin wanda ya tuba, me yasa ya tuba? Ko a tuba ba ai koyi ba? Yawa masu yawan tuba saboda mi? Sun yi laifi. Dan manzo Allah shi an ma'asumi, mata sawa ba ma'asumai ba ne, suna yi laifi. Shi Allah ta'ala ya ce masu yawan tuba. Manzo Allah ce kuma wanda ya tuba kamar ba zunubi gare shi. Banda wannan Allah ya ce abidatin, masu yawan ibada, sa'ihatin, kuma masu yawan azumi ga wata fassara, wasu kuma masu yawan tahiya, masu yawan hijira. Waɗanga sihohi da Allah ta'ala jeranta, aka ce duk matan manzon Allah koita da wannan. Ƙarshe sai Allah ta'ala ce bahi sayyibatin wa abkara. Ku ji wata hikima, tun daga farkon da an ka ce muminatin har ƙarshe babu wawun. Ko akwai wawun? Bayan da wawun yake, sai an ka ce sayyibatin wa abkara, a ba shi zauroyi da 'yan mata. Ana samun mace ga ta budurwa ta bazaura? Hina yiwa? Wala san kuwa tsohi. A samu mace ga ta budurwa ta ko bazaura ce. Kana ji ba? To shine Allah ta'ala ya keɓance da sai kawo tsakanin su yasa. Amma duk wancan sihohi ana samun mace ta zan musulma, ta zan mumina, ta zan kuma ƙanita, sannan ta zama kuma mai yawan tuba, ta kasance mai yawan ibada, mai yawan azumi. Amma tana zama budurwa ta zama kuma bazaura? Bai yiwa. Sai Allah ta'ala ce in yi canjin nan sai ya ba su watan zaroyi da kuma 'yan mata. A mace zaroyi da 'yan mata saboda watan kowace akwai hikimar da a gare ta. Akwai hikimar da aga budurwa, akwai hikimar da aga bazaura. Wata rana wani bawan Allah da aka ce ma Jabir, Jabir ɗin nan ya yi aure, ɗan na Abdullah, baba ne Abdullahi ya rasu. Da ya rasu sai ya bar mai ɗiya mata guda bakwai ko kuma ɗiya mata tara. Sai ya aure. Manzo sallama ya gane ga ya ga hannuwa ne ko wani abu da alamar da ya lalle nuna ya aure. Ya ce Jabir ya aka yi? Ya ce Rasulullah aure ni. Ya ce ni ka aura budurwa ko bazaura? Ya ce wanzu Allah na aure bazaura. Ya ce mi hana ka auri budurwa ka yi wasa da ita, ta yi wasa da kai, ka yi masa dariya, ta yi ma dariya. Ya ce ya Rasulullah, mahaifina da ya rasu ya bar mini ‘ya'ya mata guda bakwai ko guda tara. Sai ni ga in ni aure budurwa sa cikinsu sun zun duk ‘yan mata ne gaba ɗaya gidana. Amma sai ni aure wadda babba mai tarbiyya don ta tarbiyya waɗanga. Wanzu Allah ya ce mai lalle ka dace, Allah ya sanya maka albarka. Allah ya sanya maka albarka. A shiga ganan akwai hikima ga auren bazaura. Ita ko budurwa fa nata nau'i daban. In ka ɗauki budurwa, akwai budurwa biyar gidanka, ka ɗauki budurwa sun zan shidda fa. Mi za a yi? Wasa kullum za a yi. Sai wasanni. Allah shirda mu. Wannan shine ya zan dalilin wato Allah ta'ala bai canji ba, saboda duk matan manzon Allah dukkan su na ƙwarai ne. Sai Allah ya ce mi gaba.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ta'ala yake kira, yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani. Allah na kiran ku yana cewa ku anfusakum, Allah ce ku kare kawunan ku takwan ku farko ku fara kare kawunan ku wa ahlikum da na iyalanku, bil hamali ala da'atillahi, da ɗora su akan wa Allah da'a, da shi ake kare waton ‘ya'ya da kuma waton mata da dai zuriya ga baki ɗaya da faɗawa wuta, ba da noman wake ba. In da bai zuwa gona a ta sababi, amma in ya ƙi bai zo makaranta ba, ba a ko damuwa. In da bai yi sallah ba, ba a damuwa. Amma ya ƙi zuwa gona fa, wallahi sai an ji da kowa. Wallahi mu gyara, ba don zuwa gona Allah ce a baka ɗiyan nan ba. Allah ya baka ɗiyan nan don ka mu tarbiyya ta addinin musulunci, tarbiyya don ci gaban addinin musulunci da kuma ci gaban musulunci ga baki ɗaya. Ko mahi yawa sai a ɗauki ɗiya a kai ma malami a ce ya karantar da su, sai a ɗauki tarbiyyar ɗiyan ga baki ɗaya a aza ga malami. In dai masu kirki ba, wai lahin malami ne. To ɗiyan ga duk iyakarsu sai a 3 gidan malami ko awa 4, sun taya sahi sun awa 2, marce sun awa 2, cikin yini awa nawa ce? 24, 20 suna ga uba da uwa. Shi malami 4 kurin ya yi, amma malami an mai laihi wai shi ya bai wa ɗaya tarbiyya ba. La dalilin wannan. Kai duk wanda ke malamin ya zama mataimakinka ne ga tarbiyyar ɗiyanka. Duk wani mai hannu ciki mataimakinka na, in malamin boko ne mataimakinka na, in na arbiya ne mataimakinka ne, kai ne a jagoran shiryar da su. Kala ɗora ma tarbiyyar ɗiyanka, amma su zuwa can duk mataimakanka ne. Amma yawa ka yi lahe su malamai ba wa tarbiyyar yaran ga, ba su musu kaza, ba su musu kaza. Ya kamata ko ka tara yaranka, kai yau me an kai muku makaranta, ka je nan kai musu, ka sa naka ruwa ciki. In ma za su shigowa gida, ya hanka shigo gida, ka da ka shigo gida, haka kun shigo da shi a gida. In za a kwanci kun yi azkaru, duk muna haka nan. In za a kwanci kowa shi azkaru cikin ɗiyan matan, kowa shi azkaru, kai ma ka yi saura kowa ya gidan ya yi. Ina aljani ga wurin shiga? Amma ga aljani sauran magidajenmu, saboda mi ba mu azkaru, mu ba mu yi, matan ba su yi, balle ɗiyan su yi ba koya musu ba. Wanda ya jiyo makaranta can ɗaya jiyo, amma gida bai ji koyi ba. Shi ne Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuwa sun kai imani, Allah ce kare kawunanku da na iyalanku da ga wuta, ga ɗora su ga wa Allah da'a. Wutan nan kuma wa qudu hannasu wal hijara, wadda ke makamashinta su ne wato mutane da duwatsu. Wutar duniya ana samu ɗan yayi yayi ko ‘yan yanga a haɗa da barawuni a watsa sai ta kama. To ta lahira kuma ita ko sai an sa duwatsu da mutane su a makamashinta. Sai an sa dutse tana kamu? Ba ta kamu. Manzo Allah ya ce wannan wuta ta duniya ɗaya ce da cikin kashi 70 na wutar lahira. Ɗaya ce cikin kashi 70 na wutar lahira. Yanzu ku wutar daga shigan jahe na mai da tankin nan. Wazo kashi. Eh? Wai abin ga da aka wutan nan sai wata mata ta ɗauki bokitin ruwa ta yi zuwa kashe da kawai ga ke sai ta zuba da wata gudu. Ita wata ta da ko gobara ta irin wata al'ada an sa al'ada to ba ta wuce wannan ba. Dan ta lega har daga ina sai ta zubar da abin goge ta jiyo ita da gudu ko gidan ba shi washe gidansu ba, ta yi gaba, ta yi wani gida gaba saboda gani tashi hankali. To duk wannan ka wutan nan ɗaya ce daga cikin kashi 70 wutar lahira. Ɗaya ce cikin kashi 70, sai an kasa ɗaya ɗaya suka kashi 70 a lokacin nan guda ga wutar lahira. Allah ya kare mu da ta duniya ta lahira gaba ki ɗaya.
Yanzu ku zo ku ji wanda Ali ya sulce kamar an yi abin ga an gasa rogo, kuma ɗan lokaci kaɗan fa ba ku daɗe ba. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara kare mu. Kuma la abin an yi sa'a ƙwarai, don abin ya zo da haɗari ƙwarai, Allah dai ka taƙa ta haɗari. Allah ya ƙara kare mu. To shi Allah ta'ala ya ce makashin nan shine duwatsu wato da mutane. Allah ya ce alaiha mala'ikatun, a kanta akwai mala'iku masu tsaronta. Wanda ke tsaron wutan nan Allah ya ce su 19 ne. Almakatulan wurin masu tsaron wuta su 19.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون.
Ka baro ta baya ha, a ta can baya. Ka wuce ta, ka baro ta baya. Alaiha 19, a kanta akwai mala'iku 19. An ce wani wanda aka ce ma Abu Qus, daga wani tarihi ya inganta cewa shi Abu Qus saboda ɗan kahirci ne, ya ce in dan dai a ce ma hatsarin wuta shusha tara na sai shi wallahi bai imani, shi san wallahi bai imani, in dai don 19 na to bai imani. Yanzu kahiran duniya ba su ima tara, shi a bashi da 10. Dukkan yau taro duk su taro kahiri ga abin nan ma hatsarin wuta tara, shi a bashi da 10. An ga ce haba Abu Qusdu, 10 haka ɗaya ce shi ɗai a bashi da 10. An ga to a jarraba a gani, sai an ga dibi an ce an sibi sa ɗan mana bakwai wanda sa ya ƙosa ya ƙosa, sai an ka sa mutum 10 su riƙe gehe guda, shi ɗai gehe guda. In sun jaye shi ƙarya haika bai mutum 10, in ba jaye ba yana iyawa. Aka heɗe sa aka ba su sunan su 10 can, shi ko shi ɗai su ja shi ja su haka hajaye shi, saboda tsanin ƙarfi da Allah ba shi. A ce fata sai da ta gaji ta jiwuya ta kace, ya faɗi can sun ka faɗi can. Ya ce ni wannan kan bai imani. Allah ta'ala ce ai wa ma ja'alna ashabun nari illa al mala'ika. In ba sai kwaɗon wuta ba sai mala'iku, ba mutane ba. Mutanen mi wanda in zai zo nan sama ta ɗaya tun da can bai koyi so nan ba, wajen ta shekara 500 ya tsace ya kuwa kowa na zai mutu. Ya yi kuwa guda kowa zai mutu. Ba za sai a zo sai an riki sai an tsara riƙonka. Ai riƙo wasa ta, riƙo wasa ta. Wani wata tsohuwa wai ana na cewa dan nari, dan nari da tsohuwa sannu, ashe dan nari ta dan nari ya mutu. To wallahi ni ai ba mutu dan ta sha min kai ba, ni abin da ka tuna abin da ya sha min kai dan nari hutsuna wanda kiri hutsuna. Wai sai ce wai za a kira rigima ko shi da nakiri tsohuwa ka san da girma ka zama da girma tsohuwa dan narin mi kowa ta ki bale shi ga wani kiri. Allah shi da mu. Allah ya ce akan ta akwai mala'iku kuma gilazun mahu tsananin hushi, ga zuciyarsu babu tausayi babu rahama, an halice su da hushi, kuma an soyar da su ga wa halitta azaba yadda ɗan adam ke son ya sha abin sha, haka Allah ya samo su ko son wa ɗan adam azaba. Kuma shadidun mahotsarin danƙana, inna baɗasha rabbika.
Inna batasha rabbika lashadid.
Allah ya ce ka sani lalle ɗan adam daga ubangijinka wallahi mai tsanani ce. La ya sunan laha, kuma su ba su saba ma Allah, wani Allah ce su aikata shi da su aikatawa. Wa ya fa'aluna ba yumaru.
Sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ko ya ayyuhal ladina kafaru kai.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina kafaru, ya kuwa sun ga kahirci, bitarki anfusihin, da barin kawunan su, wa ahalihin, da iyalansu, hamalan gaban za daga barin wa Allah da'a. Yau nan dawa ake wanda karantar da matansu ko da iyalansu, da su ake. Wanda ba su karantar da matan da iyalansu, to da su ake. Ga sun ce mu kahirai, to yanzu a shiga kahirci ya biyo ina sadakar rasul. Manzo sallama ya ce duk wanda ya ce ma wani kahiri, ko ya ce ma wani fajiri, ko ya ce ma wani azalumi, in dai wannan ba azalumi ba fajiri ba kahiri ba ne, to wannan kaliman nan sai ta tahi sama ba mashiga, ta dawo ta yi ƙasa ba mashiga, ta yi kudu, arewa, ko ina ta yi ba wurin shiga, sai ta koma ga wanda ya faɗe ta. Sai ta je ka ga wannan ka ce je ga wanda an faɗa ma, in haka ne yake ta yi zaman ta can, in ko ba haka ne yake ba sai ta koma ga wanda ya faɗe ta. Yanzu ga sun ce muna kahirai muna karantar da mata, to yanzu ga Allah ya ce wanda karantar da mata ne ya kirai ya ayyuhal ladina kafaru, kuma aya ga akan nan ka dora ta wanda karantar da matansu da iyalansu, su Allah ce makafirai. Kada amalu, kuma an riga an umarce su biyu ƙayatihima da kare kawunansu da iyalansu daga wuta, amma walan ya fa'alu, ba su aikata ba. Allah ta'ala ya ce la ta'tazirul yawma, yau kan ba kada ku kawo uzurinku. Ana ce musu kada ku kawo uzurinku. Me yasa? Allah ya ce innama tujzauna ma kuntum ta'malu, bai ne kawai an san ka muku aikin da kuka yi nan, shi ya san ka muku da shiya, shine barin karantar da iyalanku, barin so ta ga banza. Kuna ganin yaro wurin kallo an sa mai ido, yaro ya zan dan sholin an ƙyale shi, kuma haƙƙin uba ne, dole ya ɗauki wannan nauyi. Kuma yana gani na kata mu dakata ko aya ta 7 ko inda mun kai daidai Allah ta'ala ba mu da kuskure kuma Allah hiyahi. Kuma wannan gaskiya kamata mu musamman masu da'awar sunna mu ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mu ƙara gyara ayyukanmu. Yanzu wani tausiri ne muke yi, haka ne ko? To mahi yawan mahu tausirai da an yi azumi an aje kuma sai azumin baɗi, ko ba haka nan ba ne? Da an yi abin nan tausiri ga azumi shi kenan an aje ba a kuma tausiri sai baɗi. Dalilin wannan wata rana Allah ya ci mara ibu daura sun je wani gari wurin wa'azi, an daula su ya fara wa'azi, sai mai gari zo ce ana a kwance a kwance ka a yi wa'azin nan, ba wa'azin nan garin ga. Mala ya ce haba sabbe ne bai kai kawai da ka yaka ba. A shi kenan sai mala ya karɓe gari sai gida. An gazo gida shi kenan sai mala ya bi daura ya ce ranka daɗe, da mun ka shigo can farkon garin nan mun goina tuya kaza, ya ce ɗan dauduna. Ya ce ranka ya shi nan garin ga ba gidan mata, ya ce akwai, ba gidan giya, ya ce akwai. To ma sabbe ne mai zaka ce ba a wazi? Ya ce liman ya ce in ana wa'azi akan ta alƙur'ani ga gari in dai ba ga azumi ba bala'i ka suwa garin nan. Wai in ji liman. Ban ga wani liman na wanga. Sai ce sai ma na raba ce yanzu nan kai daɗe da waɗanga 'yan daudun ga da gidan karuwan ga da wuraren giyar ga da coci dagarin ga suka kawo alkhairi alƙur'ani kawo bala'i. Ya ce kai liman magana kawai gyara, liman magana ka taka akwai gyara, don haka ta yi wa'azi. Haka da ya zuwa wa'azi.
Da haka mu gode ma Allah, mu zanka ƙoƙarin halartar wuraren da muka tafsirin mu. Halartar nan tana ƙara masu yi jin daɗin abin ya gudana, amma rashin zuwan nan su ma ana rage musu ƙarfi ne. Su wancan da sun aje daga Ramadana sai Ramadana, mu kuma haka ne muke yi ba. Abinda Allah ke buƙata kowane lokaci zan alƙur'ani kuna riƙe abinku, ko wato junanku da shiya. Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah samu gyara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai tambayoyi yan akwai. Wa alaikum assalam. Eh? Shi a cikin ne ya shige cikin nan. Ƙwarai. Ai shi na kan dawa. Eh? A to ko kan doka cire maka, cire maka. Ko kan doka wanga guda na hasu yadda zana amma sai libidu na mana. Wanga ana huɗu. Uku na gida. Shi da aka sake wallafa haka. Wa alaikum salam.
To wai kamar da wasan kokowa da dambe da ƙwallo da tsera ta gudu ko ta doki, akwai ta halal, akwai ta haramun?
Akwai ta halal, akwai kuma ta haram. Wanda ya yi wasa koyon dambe ko ya yi koyon gudu don tireni ga addinin musulunci halal ne. Amma wanda ya yi dambe don ya kila ya ci mota ko ya samu wasu kuɗi ko da ya kaza, ya aikata haram. Wanda ya ƙwallo don ya samu wani abu na duniya, shi ma ya aikata haram. Wanda ya tsere da ƙafata ko da doki ko da mota don tireni ga addinin musulunci halal ne. Akwai babin tsera cikin Riyadu abin ga Minhajul Muslim ya kawo shi. Ya halatta a yi musabaka ta tserereniya ko ta karatu, duk ya halatta a yi. Don haka, ya an bi ta hanyar addini da zanta ƙwarai, ya an bi ta hanyar banza da zanta banza. Ai ana koyon iyo ko? Manzo Allah ce koyi iyo, ku koyi halbi, ku koyi jifa. Duk ba sai tirenin ma?
Duk da kokowa ya halatta.
Kokuwa ma ya halatta a koye ta. Kokuwa halatta a koyi kokuwa. Sadda mun ka yi abin ga Birnin Kebbi, me muka ce mai? Sai muna Birnin Kebbi ta yan agaji. Ai akwai hawan wanda aka gayyato wanda a shugaban yan abin ga, me muka ce mai? Yan masu irin tsallake-tsallake nan masu kwance-kwance. Eh? To can ne ko? Akwai Chinese ɗin su ma an yi magana su, wanda su koya mutum dambe. Su ma sun zo. Wannan an ka ce shi wanda ya koyi ya iya irin damben nan, ga ƙa'idar gwamnati haramun na gare shi da mutum 10. Haramun na gare faɗa da mutum 10. Shi faɗa da mutum 10 shi mai laifi ne. Sai ba da mutum duk buge su zai yi. Shi ɗaya duk ya buge su. Ko mata na yi, maza na yi.
Me yasa matasa su ba su koyon kokowa?
Eh?
Matasa me yasa ba su koyon kokowa?
To matasa me yasa koyo zai ma bai da kuɗi ba?
Sai kallon waya.
Eh? Sanda?
Kamar kare ɗin nan wani.
Ƙwarai ko, ai da su, duk an ai da shi can Birnin Kebbi lokacin, duk ai da shi. Ai da shi, aka taho, aka taru, aka da buge shi. Wanga ya bugo, ya buge, wanga ya bugo, ya bugo, duk ya bubuge. Dan kasa bugu ne. Har shugaban wani ƙasa an zo da shi Birnin Kebbi. Nan ma ai nan ma namu sun fara koyon wannan tireni ɗin nan. An ce wata suna da an ta tafsiri suna yi ne nan can Imamu Maliki, wata mata ta gani ta cikin mota ta tsaya. Ka tuna ko? Ta tsaya, ashe ta iya. Ta ƙware gare shi. Ta san muhimmanci ne. Sai ta gwada. A gani? Don haka wannan halan ne a koye shi. Don duka tire na na koyin faɗa. Wanda ya faɗa shi ɗaya ya buge mutum 10 ya tahiya te. Ku to da itacen ku buga bugu ne ya buwa ya bugu. Da haka duk wannan ana koyo ne, ƙwarai halin na koyi shi. Ai an ko ɗauko nan ba, saka sakiya da an kai nan.
Da na san umanan koyi shi Umaru Muda ko? Shi na ce ina koyar da wannan mutane abubuwa.
Marigayi Umaru na da rai na yaron shi.
Eh, shi Umaru ne sai shi ma da shi aka lokacin nan. An fara duk bari an kai ta.
Haka takwas sun zo wurin aikin. Har ɗinki sun yi aikin kuma Allah ya sa sai.
Don haka wannan halal ne akwai irin na a ci gaba da yi. Don ba sai inda take na ƙa'idar ruwa ba. Ƙwarai, a koyi halbi. Shi yanzu an ga wani halbi yanzu ko? An ga wani halbi yanzu. Ko ba ga koyi halbi in wani ba yanzu?
An gama ne.
Eh.
Dan yanzu ko hannu ya to irin rikicin da aka yi sai
Wannan shi ma wannan training mun ɗauko ne a agaji. Mun ɗan an jarraba na farko can dajin Kaboji. Sai Allah sun haga suna ƙara, an ka ce ga mun da makamai muna za mu yaƙi mutane. An ka daidai da wani kahiri shi a lokacin nan abin nan kwamashina. Kwamashina. Kwamashina kahiri ne. Tun daga nan aka kawo garin ga aka je ga Shego an ka tsare su hammina ki sai da an ka ɗauko Giro. Ya tona ƙalin nan abin nan. Sai da mai Sudan Allah ya ji kansa shi ya ba da lauyansa ya ce kuma ai ƙasa teta a duka sha mai su a Kwantagora. Ba ta macen ba ta wace ta Kwantagora ba? Sai ta wace da ta Kwantagora. Tun da ƙasa teta. Amma shi wannan ya riƙe abin nan ƙwarai kuma ga shi ya yi kusan ritaya kuma shirin nan. Saboda yana kahiri ya taimaka ma kare yan wane sai Allah ya hana. To duk an bar wannan tire ne. An taba na ƙasa Gusau gaba ɗaya. Wannan marigayi har shanu yanka ma ya agaji akan wannan tire ne. Mamma ya ce Allah ya gafarta masa. Don haka wannan ya kamata gaskiya matasa su tashi da koyo wannan abin su da koyo ne halan ne. Allah ya taimake mu. Hakan shi kenan ko?
Sallu.